Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya faɗa hannun jami'an hukumar DSS bayan kammala zaman babban kotun tarayya a Abuja. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Dakarun hukumar tsaro ta farin kaya DSS sun kama tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i jim kaɗan bayan babban kotun tarayya ta bada belinsa. Iyalan tsohon gwamnan sun nuna damuwa yadda jami'an DSS suka cafke El Rufa'i suka tafi da shi a ofishinsu bayan zaman kotu a Abuja a ranar Litinin. A cewar iyalan, matakin ya saba umarnin kotu da ya tanadi cewa El Rufa'i ya ci gaba da zama a hannun hukumar yaki da cin hanci da rashawa ta ICPC, kamar yadda Vanguard ta rawaito. Matar El Rufa'i ta huɗu, Aisha Nasiru Rufa'i, wacce ta yi magana da manema labarai a kusa da ofishin DSS, ta ce iyalansu suna rayuwa cikin tsoro saboda barazana da kuma bibiyar da ake musu. "Yanzu muna rayuwa cikin fargaba kullum, kowace rana muna samun barazana cewa DSS za ta kai farmaki gidanku, ICP za ta zo gidanku, ko kuma 'yan sanda za su kai samame. Ana bibiyar mu, ana sauraron wayoyinmu," in ji ta. Ta bayyana cewa tun da fari a ranar Litinin El Rufa'i ya gurfana a gaban mai shari'a Joyce Abdulmalik na babban kotun tarayya, inda aka bashi belin, sannan aka ɗage shari'ar zuwa ƙarfe 1 na rana. A lokacin hutun zaman kotun ne ta ce an yi yunkurin kai shi ofishin DSS amma ya ki amincewa, yana mai cewa akwai umarnin kotuna guda biyu da Kaduna da suka tanaji cewa a ci gaba da tsare shi a hannun ICPC. Hakan ya faɗa musu cewa ba zai fito daga motar ba saboda kawai umarnin kotun biyu da suka ce ICPC ta tsare shi. Ya tambaye su dalilin da yasa ake so a kai shi DSS, ya ce ni ba kayan ɗaki ba ne da za a ringa motsawa daga wuri zuwa wuri, in ji Aisha. Ta ce daga baya an mayar da shi ICPC, amma bayan zaman kotu da rana inda masu gabatar da kara suka nemi a ɗage shari'ar zuwa washe gari, sai aka sake kai shi DSS maimakon mayar da shi hannun ICPC. A rahoton The Nation, iyalan tsohon gwamnan sun buƙaci a gaggauta mayar da shi ICPC kamar yadda umarnin kotu ya tanada, a dawo masa da damar ganin likitocinsa. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.